Yanzu da farko wayarmu tana haka. Idan muna son mu haɗa kira wani layi da wani layi, ya ne ya kamata mu yi? To gashi mun shigo ɓangaren wajen. Yadda za mu yi mu haɗa kira wani layi da wani layi. Kamar in ya zamto muna da layuka da yawa, misali in ce ina da layi uku, to ina son in aje ɗaya saboda wayata ƙarama ce ko kuma a'a wayata mai layi biyu ce. Ya ne ya kamata in yi? Yadda ya kamata in yi shine sai in nemi wayar Android, sai in saka layukan nawa guda biyu gabaki ɗayansu, duka guda biyu. Sai in ɗauki wanda nake so in aje. Wanda nake so in aje, ya ne ya kamata in mai? Sai in ɗauko shi, sai in ɗauko layin wanda nake so in aje, sai in sa cikin waya. In na sa cikin waya, shi layin wanda nake so in aje fa, kada ku manta, layin da kake son ka aje shi za ka sa cikin waya. In ka sa cikin waya sai ka ya, na farko sai ka zo ka shiga nan ga inda ake abin ga na kira gashi. Ga misali in yana nan saman tableau ɗinka sai ka sa shi. In yana nan sama kenan sai ka sa. In kuma baya nan sama sai ka tai ka shiga ciki ka tai ka nemo shi. Ga yanan dai hallau kusa dai yake dai. Kusa da yake, kuna ga gashi nan wajen. Ko? Kenan haka ne sai mu ɗauke shi. In muka ɗauke shi, ya ne ya kamata mu yi? Sai mu taɓa shi. Gashi kuna gani zai ɗan yi nema kamar haka, sai ya nuna maka fuska haka. Fuska ga ta nan kamar yadda za ka yi kira fa. To kuma ba kiran ne za ka yi ba. Ai haka ne ko? Kenan kamar dai yadda mutum zai yi kira. Haka ne ko? To kenan nan muna iya abun ga. Sai mu zo ga wasu ƴan ɗigwage nan guda uku. Kowa ya san su. Su za mu yi aiki da su, wanga ƴan ɗigwagen guda uku. Bara in canza kala don saboda ku gani su da kyau. Tun muna ta aiki da ja, muna ta aiki da kala ja. Bari mu canza kala. Bari dai ku ɗan yi haƙuri mu canza kala. Yauwa, gashi yanzu mun canza kala. Gashi. Kun gani, sai dai wannan ta yi kabri, sai mu sake ta. Sai mu canza ta. Hallau dai ta yi kabri. Kenan sai mu samu mu canza ta. Ga ta nan. Ko kuma bara na yi muku flèche. Na yi muku alamar kibiya yadda za ku gane. Wannan ƴan ɗigwagen guda uku su ne za mu taɓa. Ya ne ya kamata mu yi? Kenan sai mu taɓa su. Gashi. Yauwa, mun taɓa shi. To sai ya nuna mana alama haka. In ya nuna mana alama haka, ina za mu taɓa? Sai mu zo mu taɓa nan ga inda aka rubuta paramètre. Paramètre ko kuma da turanci setting. Kenan shine nan za mu taɓa. Sai mu yi ƙoƙari mu taɓa shi mu gani me zai mu samu ciki insha Allah. Yauwa, gashi mun taɓa shi. Kuna kallo dai, tare da ku muke tahiya. Kuna bibiyan mu dai na sani. Yauwa, to gashi. Na mai da hoton can saboda ku samu ku gani da kyau abin da ake yi. Madalla. To sai mu ci gaba. Yanzu mun shigo nan, ya ne kamata mu yi? Akwai compte téléphonique. Kenan telephonic account ko? Gashi nan shine zaɓi na uku. Bari mu nuna shi dai saboda kowa ya fahimce shi. Shine wannan zaɓin. Shi nan zaɓi na uku. Ina ce dai kowa ya ga inda muka yi. Zaɓi na uku shine ga yanan compte téléphonique français. To account téléphonique da Ingilishi ban fa dai san da dai sosai da yake ba. Madalla. To kenan sai mu taɓa mu gani. Gashi kuna gani mun taɓa. Kun fa za ka yi aikin ba sai ka kunna data ba, ba ruwan shi da data wannan in za ka yi wannan aiki. Ba ruwanka da data. To yanzu kuma ga zaɓuɓɓuka nan wurin, ga zaɓuɓɓuka nan da yawa. Passer les appels avec Airtel ko kuma Moov. To kenan wanda ke yi dai a nan dai mu ƙasar mu ta Nijar, yawanci wanda ke yi dai layin Moov ne. Ban san ma sauran layukan ba ko suna yi ko ba sa yi. Kenan gashi nan zaɓi guda biyu ke gare mu yanzu. Muna da zaɓi na farko, gashi nan layin Moov ko? Sai zaɓi na biyu, bara mu canza kala. Zaɓi na biyu shine Airtel. Gashi. Haka ne ko? To madalla. Kenan a ɗauka cewa layin da za mu ajiyewa shine nan muke nan ga aiki da shi. Misali a ce wanga Moov ɗin shine zan ajiyewa ko? To shine sai in sa shi cikin waya. Na sanyo shi cikin waya, to shine yanzu mun zo zaɓi na farko za mu ɗauka. Zaɓi na farko gashi. Shi za mu ɗauka. Sai mu taɓa shi. Pardon. Afuwan. Yauwa, to gashi sai mu taɓa shi Moov. To mun shigo cikin Moov, za mu ga zaɓuɓɓuka da yawa ga su nan. To wane zaɓi za mu zaɓa? Ga su nan kusan guda biyar ina ji. Kenan wanda za mu zaɓa mu dai wanda ke abun mu shine za mu ɗauka, gashi nan.
Transfert d'appel ko kuma call transfer da English. To mu transfert d'appel shi za mu ɗauka. Transfert d'appel in muka ɗauke shi, shine zai ba mu damar mu yi abin da muke buƙata. Sai mu taɓa shi. Sai ya ɗan yi nema irin haka. Akwai abubuwan da zai zubo mana. Sai mu ɗan jira shi. To ni fa tunda na rige na yi, ga lambobi nan ciki. Tunda na rige na saka lambobi, kenan kawai lambobi za a tarda ciki. Ga sunan dai na sanya. Yanzu ni da yake layin, shi layin wanga nawa na Moov shine nake so in aje ko. To don haka shine za ka sa cikin wayarka, sai ka sa mai lambar layin da za ka sa ka yi aiki da shi. Yanzu misali a ce ga layi na na ƙaramar waya, ina son layi na na babban ga guda uku. To guda biyu nake son in yi aiki da su, guda in ajiye shi. To shi wanda nake son in ajiye shi zan ɗauka in sa cikin waya. Sai in ɗauki lamba ɗaya daga cikin wannan da nake son in yi aiki da shi sai in saka mai. In na saka mai, daga ƙarshe na ida sai in cire layin in kai in ajiye. To shine zai ba da dama cewa in an kira ka lambar ta layin naka yana ajiye ko, to sai wanga ya amsa, wanga wanda ke cikin waya. Da ikon Allah in kuka yi daidai komi ya zo daidai, za ku gani kai tsaye in ka ida kana iya ma ka gwada kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. In dai ka tabbatar ka yi daidai, to in Allah ya yarda da ikon Allah za ka samu shi ya shigo maka daidai. Ga sunan si occupé, in an ta kiran, in an kira ka kana cikin wasu abubuwa baka ɗauka ba. Si pas de réponse shi ma dai haka ne. Si non joignable, in ba a iya samun ka, kamar wataƙila ta yi matsalar réseau, ta yi matsalar service network, kana wani waje inda babu service da wannan lambar taka, to sai ka tura, kana iya ka sa lambar wani wanda kake so a rinƙa tura. Ko kuma misali yanzu ku masu 'yan mata kuna iya haka, mutum budurwar shi ya ga yana son ya san wai me ke faruwa wai ga wajen budurwar shi. In yana son ya san wannan, yana iya ya amshi layin budurwar tashi, ya amshi wayar budurwar shi, sai ya shiga cikin nan wurin sai ya sa lambar shi. Amma fa kada ku ce ni na ba ku shi don ku je a samu ku ta samu rikici tsakanin ku da 'yan matan ku. A'a, ni na ba ku shi ne kuma ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi da zuciya ɗaya kuma ta hanyar da ta dace don Allah. Ko kuma in mutum na son ya san yaron shi suwa da suwa da suwa yake mu'amala, kana iya ka amshi wayar yaron naka ka sa lambar ka nan, ka sanya lambar ka ciki. Kenan in an kira shi ba a same shi ba, kawai kira gare ka zai zuwa. Duk wanda ya kira shi kai zai zo gare ka. Kun ji yadda abun yake. Kada mutum ya yi aiki da shi ta wata hanya da ba daidai ba. Ni dai ba ni ne sila ba, ni dai na ba ku shi ta hanyar kirki ne ku yi aiki da shi da ikon Allah. Fatan za mu dace kuma za mu amfana. Kuma ku yi ƙoƙari ku sanar da 'yan uwanku su ma su yi wannan, kasancewar in mutum bai da ƙarfin sayan layi, sayan waya biyu, sai ya amfani da wannan application ɗin, wannan application, wannan hanyar domin ya samu ya yi aiki da layin shi guda uku tamkar suna cikin waya gabaki ɗayansu. Ko layi huɗu ne ma, kana iya ka sanya guda biyu nan nan ka sa kowace lamba saboda komai ya zo maka cikin sauƙi da ikon Allah. Mun gode. Ni kasancewar na riga na sanya, misali bari misali ɗa guda ga nan wurin. Si non joignable wanga na ƙasa. In ka taɓa shi sai ya buɗe ma. Irin haka. Gashi nan. Sai ka goge. Yanzu misali tunda ni na riga na sa, sai ka goge. Kamar kai in baka rige ka sanya ba, wurin kango za ka gane shi kamar irin haka. Kenan daga nan sai ka sa lambar da kake son ka sanya. Sai ka sa lambar da kake son ka sanya. Yanzu misali sai in maida lamba ta tunda déjà ita ce ciki, sai in maida ta. Ba a rubuta code. In ka rubuta code maimaitawa yake yi. Code na pays ba a rubutawa. Kawai lambar taka saka kawai za ka rubutawa. In ka rubuta ta ka sanya mata code, misali ka yi haka. Bari in nuna muku maimaicin da take yi. Yauwa. +227, sai in rubuta lambar tawa. Kamar haka. Sai in yi actualiser. Yauwa. To kun ga hakan ya nuna babu maimaici ko? To amma muna fita daga ciki, daga ka dawo, in ka hita daga cikin nan wajen kana komawa za ka tarda cewa ya maka maimaici. Abin da ake so dai kai da farko dai ka hudda wannan na farkon wannan. Kawai lambar taka ita kaɗai za ka sanya ta kawai. Yauwa. To ka ga ya nema ya rubuta haka. To haka zai tsayawa. +227 sai ya biyo da lambar taka. Amma in ka sa +227, tunda ku ba ku taɓa sanyawa ba, in kuka sanya da kun sa +227 za ku gani ya sa +227, +227 kuma. Kun ga kenan wannan babu ta yadda za a yi kira ya zo muku, ko ba haka ba? To kenan ba a sanyawa, kawai lamba ita kaɗai kake sakawa ta garinku. Shi code ɗin ya san ta. Shi code ɗin ya san lambar da ya san A wace ƙasa kake zamne. Kana sanyawa shi zai ƙara maka code da kanshi. Ina da fatan an fahimci abin da kuma baku gane ba, kuna iya ku turo saƙonku ta comment domin mu samu mu ƙara muku bayani akan wannan ko kuma akan wata application ta daban wadda kuke buƙatar ƙarin bayani akai. Mu kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu gani mun yi muku bayani akai, ko kuma in ba mu da sani akai za mu yi ƙoƙari mu tambayi na sama da mu, ko kuma mu je duk haka nan dai mu je mu tambaya muku domin a samu gabaki ɗaya kowa ya amfana da ikon Allah. Insha Allah, mun gode.